Kuma sauraronmu daga nan kafar talabijin na Progress akan tauraron ɗan Adam na TSTV akan lamba 373, da kuma inda ake sauraron mu a rediyo yanzu haka akan mita 97.3 zangon FM da ma ta ina faɗin duniya. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na zauren Sheikh Adamu Muhammad Koro, wanda ya saba riskan ku duk ranar Lahadi domin amsa muku tambayoyi da ya shafi addinin Musulunci. Akarmakallahu, barka da shigowa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka saba, kafin shi malam ya fara amsa tambayoyin masu sauraro, malam yakan mana tambihi akan wani al'amari muhimmi da ya shafi al'umma musulmi. Akarmakallahu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo rayuwar mu zuwa wannan lokaci. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala da ya karɓi aikin ayyukan mu gaba ɗaya. Abinda za mu buɗe shirin da shi shine wato abin da ake fuskanta a yanzu na shigowar watan Ramadan. Muna son mu yi kira da yaya mutum ya kamata ya karɓi wannan wata mai alfarma. Abu na farko da malamai suka ce shi ne wato yin addu'ar Allah ya kai ka wannan wata. Tare da cewa an ce magabata suna yin addu'a Allah ya kai su watan Ramadana kusan kafin zuwan watan Ramadana ɗin da wata 6. Haka dai ake ta ba da labari, tare da cewa akwai maganganu akan wannan hadisin, wasu na kallon bai inganta ba, wasu na kallon ya inganta. Sannan bayan kuma sun yi shiga Ramadan ɗin, sun yi azumin, sukan ɗauki tsawon wata 6 suna roƙon Allah akan ya karɓa. Kaga kenan an raba shekarar duka ta ƙare akan watan Ramadan. To abu na farko da malamai suka ce shine ka yi addu'a akan Allah ya isar da kai wannan Ramadan ɗin, domin wani lokaci ne mai alfarmar gaske. Sannan abu na biyu shine idan ka iso watan Ramadan ɗin, shine kamar yadda wato magabata ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yake roƙon Allah, yana cewa Allah ka saukar da watan ka da imani da musulunci da zaman lafiya, ka karfafi imanin mu da ayyuka nagartattu a ciki. Abu na uku shine wato yin alfahari da zuwan wata. Kamar wato abu ne wanda ya kamata kowane musulmi in ya samu kansa a ciki ya farin ciki. Saboda wasu dalilai, duk da ba za mu iya ambaton dalilan ba saboda ƙarancin lokaci. Amma dai dalili na farko shine duk wanda Allah ya sa ya isa ranar yau, an ce maka ɗaya ne ga Ramadan, to muna da tsammanin ya shiga cikin waɗanda za a yi magafara. Kaga wannan ya kamata mutum a ce ya yi farin ciki da shi. Domin dukkan ƙananan kurakuran zunuban mutum, in an ce Ramadan ya shigo, to abin da ka yi daga bayan watan Ramadan ɗin bara zuwa wannan yanzu da aka shiga, ƙananan zunubanka duk a wannan ranar za a kankare su. Wannan kuma ya faru bisa hadisin manzo Allah cewa Ramadan ila Ramadan mukaffirat, wato Ramadan zuwa wani Ramadan suna kankare zunubai ƙanana. To wannan malamai suka ce lalle ko da azumin rana ɗaya ne da ka ɗauka ka shigo dai Ramadan ɗin, wannan ya kai kai alfahari, ya kai ka gode ma Allah, ya kai kai tawadu'i ga Ubangiji akan cewa ya iso da kai lokacin da ake gafartawa mutanen wato laifukansu ƙanana. Shi yasa ma wasu malamai suke gani mutuwa cikin Ramadan yana daga cikin alamomin kyakkyawar cikawa, wanda Allah ya masa mutuwa a cikin watan Ramadan. Abu na huɗu shine ɗaura niyya domin ka fuskanci azumin lalle watan da yawaita ibada. Sannan akwai abin da ake kira wai tahdid ko proposal. Wato shine mutum ya tsara ma kansa wasu abubuwa da za ka yi cikin watan Ramadan. Misali a ce bayan sallar asuba me zan yi kafin in fita ofis, na karatun Alkur'ani ko na addu'o'i ko na azkar. Sannan idan na isa ofis wace nafila zan yi misali, tun da wata ne mai alfarma. Sannan zan iya samun ko da a ofis ko a gonata ko a kasuwata zan iya buɗe Alkur'ani a ce na tsara wannan zan karanta izu ɗaya a wuni. Misali ko da rabin izu ne ko kuma izun gaba ɗaya ko izu biyu, ya kamata ka yi wannan proposal ɗin, ka fitar da timetable. Sannan misali idan ka taso daga kasuwa ko in ka taso daga ofis ne za ka yi, ya kamata ka tsara ma kanka nan.
Sannan kuma shin a cikin dukiyata akwai wani tsari da zan ba mu wasu mutane sadaka ko sutura ko kyautarsu ko wani abu? Wannan duka ya kamata a ce ka tsara proposal ɗin kafin Ramadan ɗin ya zo. Sannan kuma misali idan an yi sha ruwa, me ya kamata na yi? Kwanciya zan yi irin ka cewa na cika cikina da abinci na ina jin kasala, ko kuma dai a wannan lokacin ma istighfari zan yi ta yi da sauransu da wasu tasbihat kafin a kira sallar isha. Duka waɗannan sai ka tsara su. Sannan bayan sallar isha karatu zan je ni wajen tafsiri zan je ko ya zan yi, ko kuma dai a'a ba zan je ba, ina da wasu salloli da zan yi ko ina da wasu karatun alkur'ani da zan yi ko wasu azkar. Yawa, sannan irin kamar da dare can ko bayan ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 ko wani abu, to shi kuma me zan yi misali idan na tashi? Sannan bayan yin suhur menene kafin a tada sallar asuba me zan yi? Ya kamata a ce na karanta ko da ayoyi guda 50 ko alal aƙalli misali na zo ne sallar asuba, shin dawa zan yi in kwanta ko zan zauna ne ta azkar har sai lokacin da rana ta fito, na yi sallar raka'a guda biyu wanda ake kira salatu tashriq ko salatu ishraq, wanda in na yi wannan na zauna din za a bani ladan umra. Kaga kenan zaka iya yin umra, samun ladan umra har sau 29 ko sau 30 idan ka yi wannan tsarin a cikin wannan watan Ramadan. So dole ne abin nan mutane su fitar da tsari. Shi watan ba wasa ake a cikinsa ba. Tsari za ka fitar wadda duk lokutan ka zamanto suna cike da ayyuka. Malamai suka ce ka yi wannan tsarin kafin Ramadan ya shigo. Na biyar shine wato abin nan kulla niyya sadiqa, ka ɗaura niyya ta gaskiya da gaske ne, wanda idan wani abu ya faɗo cikin tsare-tsaren da na gaya maka ɗin nan, in dai kana da kyakkyawar niyya, wani abu ne ya bijiro ko na rashin lafiya ko na mutuwa, wani abu ya faru ko kuma na wata tafiya ta same ka, to tunda niyyar ka mai kyawu ce, waɗannan abin da ka shirya din ko da baka samu ka aiwatar da su ba za a baka ladan su. Saboda haka mutum ya kyakkyawar niyya, idan wani abu ya zo ya shigar masa to shikenan. Daga cikin abin da malamai suka ce kuma kai tanadin sa saboda karɓan watan Ramadan, abu na shida shine wato neman ilimi na fiqhu. Suka ce da sanin hukunce-hukuncen azumi. Dole ka san farillai, dole ka san sunnoni, dole ka san me suke bata azumi, dole ka san menene waɗannan, dole ka san su, dole ne, ba maganar sauƙi a ciki. Dole sai ka san su, dole sai ka san farilla, dole sai ka san sunnoni, dole ka san me yake bata maka azumi kuma ya za a gyara shi. Wannan babu sauƙi a cikinsa, kamar yadda zaka ci abinci kai buɗe baki haka ya zama a kanka. Wasu mutane suna sakaci da wannan kuma daga nan ake barin aiki. Sa'an nan abu na bakwai shine ka ɗaura niyya akan cewa lalle cikin wannan watan Ramadan ba za ka yi zunubi ba. Ko yaya ko zuciyarka take son yin zunubi, ba za ka yi wannan sabon ba. Duk yadda za a yi kai dai ba za ka yi sabo ba. Maganar gulma ba za ka yi ba, maganar cin naman mutane ba za ka yi ba, maganar giba da annamimanci da cin riba da cin dukiyar mutane da taka mutane da ci musu mutunci da zage-zage, duk ka ɗauka ma kanka ba za ka yi waɗannan abubuwa ɗin ba. Wannan daga cikin abin da ya kamata ka yi ma alfarmar watan kenan, saboda ka ji kunyar mala'ikan da yake kiranka. Akwai mala'ika daga sama yana kira, yana cewa ya bagi alkhairi aqbil, ya mai neman alheri bismillah, ya mai neman alheri bismillah, wa ya bagi sharri aqsir, ya wadda yake neman zunubi ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. To ka ji kunyar wannan mala'ika. Kada ka sha giya, kada ka yi zina, kada ka sha taba, kada ka sha wa duk waɗannan. Domin taba ai haramun ce. Yawa, ba ma ɓangaren ta muke ba, amma dai kowa ya sani cewa taba malamai sun tafi akan cewa kawai haramun ce. Ire-iren waɗannan abubuwa dole ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka hane su, ka ji kunyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abu na takwas shine al-islahu ala tarbiyyati nafsiyya. Ka yi ƙoƙari ka ga abin da zai gyara tarbiyyar ranka. Baka da wani abin da zai gyara tarbiyyar ranka, na farko ka nisanci haram, ka nisanci waɗancan munanan ayyuka, sannan ka yawaita istighfari, ka yawaita salati ma annabi, ka yawaita tasbihi, ka yawaita karatun alkur'ani, ka yawaita nafilfili. To waɗannan su ne suke gyara rai. Abu na tara shine al-idadu al-jayyid lid-da'awa. Wato kai tanadi, kyakkyawan tanadi na yin roƙon Allah, saboda wata ne na amsa addu'o'i. Na san wani yana da problem ɗin mata, wani yana da problem ɗin siyasa, wani yana da problem ɗin kasuwa, wani yana da problem na rashin lafiya, wani talauci, wani bashi, kowa da irin abin da ya dame shi a cikin rayuwa. So lalle ne ka yi tanadi, domin shi Allah yana amsa addu'o'i a wannan wata lokacin. Saboda haka dole ya zamanto cewa ka yi tanadi lokuta. Wasu malaman sun ce daga ketuwan alfijir ka ɗauki azumi kenan ko har rana ta faɗi.
Duk wannan lokacin na addu'a ne. Don haka tsakiyar rana za ka roƙa, da walaha za ka roƙa, da ƙarfe 9 za ka roƙa, da ƙarfe 10 za ka roƙa, da ƙarfe 12 rana za ka roƙa, da ƙarfe 10, da ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, da duk kowane lokaci, kai har cikin dare. Shi watan gaba ɗaya complete shaharul du'a ne.
Awa 24.
Duk gaba ɗayansa watan na addu'a ne. Saboda haka na san mutane suna da abubuwa, amma dai abin da zan tunatar da su shi da kar su manta da ƙasar nan.
Na'am.
Kada a manta da yi ma wannan ƙasar addu'a, don muna cikin wani hali.
Na'am.
Kada mutum ya manta da wannan, ya rinƙa roƙa ma kansa. In ka roƙi kuɗi, gaskiya sai ka samu inda za ka kashe su za su yi amfani.
Mm.
Idan ka roƙi kuɗi baka samu inda za ka kashe su ba za su yi amfani ba.
An samu matsala.
In kana roƙon tuwo, idan ka rasa inda za ka zauna ka ci, to zubewa zai yi kana gudu.
Mm.
Saboda haka dole ƙasar ta zamanto ita ce akan gaba.
Na'am.
Wataƙila mutane sun fahimci me nake nufi dai da wannan gurin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba ana nufin cewa wai ka buɗe ai ba za ka roƙa ma kanka ba, amma dai ka sa ƙasar ka a gaba da jihar ka da kuma lokal ɗinka da gidanka da sauran al'umma.
Mm. Na'am.
Na 11 shine za mu karɓi watan Ramadan ne ta hanyar mu buɗe sabuwar takarda.
Na'am.
Ma'ana kenan sabuwar takarda da muke nufi shine na gaya maka cewa daga Ramadan ya shigo yau, to duk abin da kai a baya an kulle, an kuma gafarta ƙananan zunubai.
Mm.
Kaga kenan yanzu an buɗe sabon shafi. Ka ɗauki cewa yanzu ka shigo Ramadan baka da zunubin komai, to dan Allah kar ka kuskura kuma a cikin Ramadan ka yi zunubi, don za a ninka ma.
Mm.
Wannan shine ka buɗe sabon shafi a cikin Ramadan, saboda yadda ake ninka kyawun ayyuka kuma haka za a ninka maka munana.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda alfarmar watan da duk abin da aka yanzu a ce kai ka zo kana yin munanan ayyuka, so ka nisanci waɗannan.
Mm.
Abu na 11 shine idadul hadiya, mutane su yi tanadin ba da kyaututtuka a cikin wannan wata.
Na'am. Mm.
Ana son kowa ya tanadin ba da kyauta, ma'ana ba dole ka rinka zama kana cewa kai sai dai a baka kyauta, a kai ma ka yi kyauta, saboda manzo Allah yana kyauta.
Na'am. Mm. Na'am.
Kuma aksar ma ya kunu, wato kyautar manzo Allah don lokacin da tafi yawa, tafi yawa cikin Ramadan.
Na'am.
Saboda haka akwai waɗanda sutura ta musu yawa, da Allah su ba wa mutane.
Mm.
Akwai waɗanda suke da kuɗi, ya musu ma yawa kuɗin, ba za su iya kashewa ba har su mutu, su ma su ba wa mutane, suna nan da kuɗin.
Mm. Akwai abinci.
Akwai masu abinci suna nan da shi, shi ma su ma su yi. Akwai abubuwa da yawa, kai hatta 'yan kasuwa akwai yiwuwar su sauke farashi, su rage farashi, su ce sun ba da wani percentage, ko kashi 5.
Mm. Mm. Ko kashi 5 ko 15.
Akwai wani bawan Allah da na sani, kuma ya ma kamata in ambaci sunansa tun da alheri yayi.
Ba. Mm.
Akwai AA Aliyu, na san cewa a mai magani, na san akwai shekarun baya wanda ana cire wani percentage.
Magani kenan. Mm.
So kaga irin wannan yana da kyau a ce mutane da 'yan kasuwa kowa ya cire wani percentage na cewa idan kai cinikin kaza to akwai ragin ma kaza.
Mm.
Wannan yana da kyau saboda Allah zai farin ciki da kai, kuma zai ji daɗi, kuma zai yaukaka dukiyarka, kuma zai tsare maka ita.
Ka sauƙaƙa wa al'umma kuwa.
Shi ne a sauƙaƙa ma al'umma din.
Mm.
Sannan na 12 shine tazkirul, wato at-tazkir bil fuqara wal masakin wal armala.
Na'am.
Mutane su rinka tuno da fakirai. Wato abin da ya sa mu malamai suka kawo wannan shine yanzu kamar wannan teburin da muke kansa, idan ka je gidan wani zaka samu kula ta naman kaza, kula ta tumbin saniya, kula ta gasasshen nama, kula ta abin nan kifi, kula na juice an hada, ga ruwa, ga abin nan, ga kayan lambu, ga Lipton, ga habbatu sauda.
Mm. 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 Kifi. Mm. Kayan lambu. Ga madara, ga wasu.
A wani cikin mutum ɗaya, mutum ya zo ya kashe sama da 15,000 a buɗe baki zama ɗaya.
Duk mutum ɗaya. A tebur zama ɗaya. Mm.
Alhali in ya ci 1,000 ta ishe shi, to 14,000 ya ba mu fakirai. Sai Allah ya ba su duk ladan azuminsa. In ka ba mutum 10, kai rana ɗaya da kai azumi za a baka azumin mutum 11 ne har da naka.
Mm.
In ka ba mutum 15, to za a baka ladan azumin mutum 16. So idan ka cinye wata gaba ɗaya kana wannan, ba a san iya ladan mutanen da za ka samu mana azumi. Kai kaɗai ne kuma.
Mm.
Dukiya Allah ya baka ita, ya buɗe maka hanya ne, saboda haka su yi amfani da fakirai da miskinai da armala wacce ake wato mijinta ya mutu ya batta.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Kamar bazawara kenan.
An mata ba bazawara ba, bazawara wanda ta kashe aure ne.
Na'am. Na'am.
Yawa, bazawara wanda ta kashe aure ne.
Wanda auren ta mutu. Na'am.
Yawa, da ita da mijinta suka haɗu suka murtsike auren suka kashe, saboda haka su suka kashe auren, shi yasa ta zama bazawara.
Na'am ya shi.
Wannan kuma wanda mijinta ya mutu.
Wanda mijinta ya rasu.
Yawa, ka samo sunanta a samin na baka.
Na'am. To ya shi insha.
Ka samo mana sunanta cewa da Hausa me sunanta?
Da Hausa. Na'am. Na'am. Amma duk da Larabci shine armala.
Armala, da Larabci sunanta armala.
Na'am. Mm.
An gane?
Na'am.
So wannan kenan. Abu na 14, A na 13 shine ana son ka shiga azumi da birrul walidai.
Na.
Kada mutum ya yarda ya shiga wannan wata Ramadan mahaifinsa suna jin haushinsa.
Na.
A ce baka daidaita da mahaifiyarka ba ko baka daidaita da babanka ba ko wani abu mai kama da haka.
Mm. Na. Na.
Yardar Ubangiji ake so. Saboda haka in ka shiga in kai wasa Allah zai fito da kai.
Na.
Saboda baka yi shigar da ya kamata kai ba.
Mm.
Sannan na 14 shine koyi da manzo Allah a dukkan halayyar yin azumi.
So. Na.
Manzo yana azumi yana zama ya shiru, yawaita shiru, sai dai in wani dalili ya faru. Yana yin asuwaki, yana yin sallar dare, yana asham, yana tarawih, yana wai ka zamanto dai ka kokofi annabi akan irin waɗannan ayyuka din.
Na. Na.
To na 15 shine na ƙarshe yadda za mu karɓi watan Ramadan shine wato afdalun nasi anfa'uhum khairun nasi man yanfa'un nas.
Mm. Na.
Manzo Allah ya ce mafificin mutane shine wanda ya amfani mutane. Jama'a dukkan mu gaba ɗaya mu zamanto cikin waɗanda kowa zai iya amfana mutane.
Na.
Kar ka yadda ka cutar da mutane. Ka zama mai amfani, zama mai amfanar mutane, ki zama mai amfanar mutane, shi ma ya zama mai amfanar mutane. Kowa ya yi ƙoƙari ya amfani mutane, kada a yi kuka da shi a cikin wannan wata. Wannan shi ne abin da za mu gudu da shi.
Na.
Walalla kuma mun sake samun wata dama, kila ma ƙara a kan wannan.
Na. Na.
Wannan shi.
To Allah ya saka da alkhairi ya Sheikh. Masu kallon mu da kuma sauraron mu kun ji tambayoyi da muka saurara daga Sheikh dangane da lale marhaba da muke Ramadan a cikin wannan shiri. To ba tare da ɓata lokaci ba, mun buɗe layukan mu su ne 07036953846 lambar ƴan uwa mata, yayin da maza su zama kan 08028111738 domin shigowa su yi mamu tambaya kuma ga kira su fara.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina gaishe da malam.
To barka da shigowa, wa ke magana?
Muna godiya.
Muhammad Yusuf ne daga anguwan Gallimari.
To Malam Yusuf, ina tambayan ka?
Tambaya ta shi ne waɗansu mutane ne mutum biyu, ɗaya yana yi wa ɗaya nasiha kan cewa su ji tsoron Allah su daina gulma saboda ɗabi'ar su ce, sai ɗayan kuma ya hau ne masa. To duka abokanai ake, kuma yanzu gashi sun daina magana akan ya tsine masa, gashi kuma azumi ya gabato.
Mm.
Kuma suna yawan sauraron shi malam ɗin.
Na'am.
To musamman shi wanda ya tsini wannan nasiha kamar kan ya daina gulma. Amma ya ringa ce Allah tsine maka kaza kaza, Allah watsa ka saboda nasihan da aka masa. To yakan yawan jin malam din, to ya dan yi nasiha akan wannan abun kuma Allah daidaita su.
Amin. To muna godiya.
To abu na farko dai muna roƙon Allah shi ya shirya mu gaba ɗaya mu dukan mu da mu da su muna neman shirya Ubangiji.
Amin. Amin.
Na biyu shine lalle bai kamata su shiga wannan wata ɗin ba da irin wannan hali na ba sa magana. Kai ba ma wai wannan wata ɗin ba.
Mm.
Ka san manzo Allah ya ce ranar Litinin da ranar Alhamis ana nuna ayyukan mutane a gurin Allah akan kayi domin yayi makin.
Mm. Na'am. Mm.
To yakan ce ma fayil ɗin wasu mutum biyu sai ya gaya mala'iku ya ce khallifhuma ko akhirhuma, a jinkirta fayil ɗin su, a mayar da fayil ɗin inda aka ɗauko shi. Mala'iku sukan yi juriya su tambayi Ubangiji su ce ya Allah mun zo da ayyukan su don a duba. Sai a ku ajiye fayil ɗin su saboda ai suna gamuwa da juna, kowa yana bijire ma ɗan uwansa, da haka ba za a karɓi aikin su ba hatta yusliha, har sai sun yi sulhu su biyu.
Mm.
To bisa wannan hadisi kadai in jiya sun yi sallah to fa su sani bisa hadisi manzo Allah ba a karɓa ba. Abinda muke son mu gaya musu kenan.
Mm.
Su sani cewa in sun yi karatun Alkur'ani jiya ba a karɓa ba.
Mm.
Kuma su sani cewa in sun karanta Alkur'ani ko in sun yi wa manzo Allah salati duk ba a karɓa ba. Amma an tara aikin an ajiye. Ba za a duba ba, in suna son yanzu a duba sai dai su tuba su yi sulhu.
Mm. Na'am.
Wannan ka'ida ce manzon Allah ya faɗe ta. In suna son a duba yanzu Allah ya ce a ɗauko fayil, to wallahi sai sun haɗu sun yi sulhu.
Mm.
Ni ko kafara ba zan yi dan manzo Allah ne faɗa.
Mm.
Wallahi tallahi in suna son a karɓi sallar su ta jiya da ta shekaran jiya da duk abin da suke yi sai sun yi wannan sulhu.
Mm.
Idan ba su yi ba wallahi sallolin su suna zaune. To kuma kaga akan musu, kuma saboda an ce ka daina gulma kawai kai ta tsinuwa, sannan tsinuwa ka ce Allah ya tsine ma wani.
Mm. Gaskiya. Mm.
Manzon Allah ya ce la'anul mu'min ka qatlihi, ya ce idan ka tsine ma wani mutum ka la'ance shi to kamar ka kashe shi ne.
Mm.
Wato ka tsine ma wani mutum ka kira sunansa ka tsine masa daidai yake da a baka ladan kisan kai, kamar kashe shi kai.
Zunubi. Mm.
Saboda haka su ji tsoron wannan kenan. To sannan abin da zan ƙara da shi shine anya mai nasihar yayi nasihar akan gabar da ya kamata.
Yawwa.
Domin babbar matsalar da ake samu shine Za ka zo ne ba wai nasiha ma kake wa mutum ba, wataƙila faɗa kake masa, shi kuma sai ya fusata.
Mm. Ko izgilanci.
Zai iya yiwuwa ko izgilancin ko kuma wani abu, amma dai anya nasihar nan ta hanyar lalama aka gudanar da ita.
Na'am, shi ma wani abu.
Saboda Allah cewa fa zakkir in nafa'atiz zikra.
Na'am.
Ka yi wa'azi ka tunatas, amma fa idan wa'azin zai yi amfani. Akwai mahallin da wa'azi ba zai yi amfani ba.
Mm.
Akwai mahallin da zai yi amfani. Saboda haka idan zaka gaya wa mutum yayi wani laifi, to ba lokacin da yayi laifin ba ne. Ka faki lokacin da hankalinsa ya kwanta sai ka zaunar da shi ka ce masa kaga wannan abin da kai kaza da kaza da kaza da kaza ne. Wallahi yana da wuya ki kaza. Yana da wuya. Amma cikin mutane kila yayi wani abu, a nan take kake tozarta shi.
Mm.
Zuciyarsa shedan zai zo ya hargitsa shi, ya ta faɗan abubuwan da ba su kenan ba.
Mm. Ƙwarai.
Sannan kuma cewa ake laifin ka ne.
Mm.
Domin Ibnul Qayyim ya ce idan za ka yi da'awa in baka iya ta ba, to kai za ka ingiza abin da kake son a bari kuma kai za ka sa a yi shi.
Mm. Saboda baka da usulubi.
Saboda baka da usulubi kuma ba mahallin, akwai mahallin yin magana, akwai usulubin yin magana.
Mm.
Ai udu ila sabili rabbika bil hikmah. A bara tafsirin mu mun kai wato awa kusan guda ko kwana biyu muna magana akan udu ila sabili rabbika bil hikma. Wannan hikimar mun faɗi abubuwa da ba za su kasa ƙwaya 15 ko 20 ba a ƙarƙashin me ake kira hikima. In kana son ka isar da waɗannan saƙonni sai ka biyo hanyar da ya kamata.
Mm.
Yanzu misali ka zo kasuwa, kawai sai ka zo ka kunna ƙira'a ta Alƙur'ani a kasuwa kuma ka ce mutane su shiru, waye zai sayar musu da kaya?
Mm. Zai yi ba.
Wani ya zo zai sai kaya ka ce kar ai magana?
Mm.
Shi kenan daga wani ya ce nawa ne, ka ce a kai ana karatun Qur'ani ku shiru. Dan Allah dan kasuwan zai yarda da kai?
Ba zai yi ba.
To ai kaga ba muhallin wa'azi ba ne wannan.
Na'am.
Ba muhallin ka zo ka sa mutane Alƙur'ani ba. Na ba da misali ne da wannan saboda komai hatta wa'azin yana da muhalli da maratib da ya kamata duka, kuma hatta su kansu wa'azin akwai aji aji, ka gane?
Mm.
Akwai ajin awam gama garin mutane, akwai ajin da kuma shi watakila mai mulki ne wanda za a yi masa wa'azin, shi ma idan an zo akwai matakan da ya kamata duka a yi masa. So duk waɗannan abubuwa suna buƙatar hikima domin kai ga sako ga abin da ya kamata.
Na'am.
Wallahu alam, amma dai muna ba su shawara lalle su yi haƙuri kuma su yi sulhu. Na'am.
Ya she ƙarƙashin wannan akwai takardar da aka aiko, shi ma dai kusan irin wannan ne, mata ne guda biyu na mutum ɗaya suka samu saɓani, sai kuma shi a matsayin sa na mai gida ya shiga tsakani ya yi sulhu ya sulhu har ya gaji. Har yanzu magana da ake dai ba sa magana da juna, kuma ya ce yanzu haka shi mai gidan suna sauraron ka. Saboda haka shi nasiha ne.
To idan ma dai suna saurare na, ina ganin kamar watakila shi ɗin ma mai yiwuwa ne abin da na faɗin nan watakila ya faru.
Mm. Na'am.
Saboda shi karan kansa sulhu a tsakanin mata dai tukuna, shi mai sulhu idan sulhu za ka yi an yadda fa kai ƙarya.
Mm.
Da manzo Allah ya ce laysa bi kazibi, bai zama maƙaryaci ba mutumin da ya faɗi wata magana dan yin sulhu.
Na'am. Mm.
Sannan kai ne miji, ya aka ka shawo kan wacce ta shigo gidan, ya aka ka shawo kan wacce ta shigo gidan, kuma wajibin ka ne kai aka dora.
Mm.
So in akwai ƙauna a tsakani to dole ne ya zamanto cewa dukkan su kana da buƙatar ka shiga su shiga aljanna.
Mm.
Tare da cewa na san akwai shedanci irin na wasu daga cikin mutane, wanda wata ma idan ka nuna mata ciwon gashi gashi sai ta ɗauka tsoronta kake ji. Watan kuma idan ka nuna sai ta nuna cewa ita ce ai shalele.
Mm.
To duk suna da wannan matsaloli ne, shi yasa dama wanda kusan ya haɗa irin waɗannan to ya gamu da aiki kuma zai sha wahala. To amma dai wahalar da zai sha ta lada ce. Su kuma su sani idan suna wahalar da shi don sun fahimci kawai yana son sai sun daidaita ne suke samun saɓani, domin akwai shaidanu haka.
Mm.
Matan su karan kansu akwai shaidanu waɗanda za ka ji suna cewa ai ina jin sai yana surutu, ya rabu da shi kawai ya gama surutu sai ya tafi. Wato kamar sun haɗe masa baki. To akwai irin waɗannan.
Mm.
To dukkan mu sai mun haɗu mun ji tsoron Allah.
Na'am.
Amma dai abin da na faɗa na hadisin annabi nan ba wanda ya isa ya kawar da shi cewa yanzu haka matan sallolinsu na jiya suna jingine ba a karɓa ba tukuna.
Mm.
Azumin su ma idan sun yi na nafila shi ma yana jingine, dan babu wani wanda ya isa ya zo ya karya wannan ka'idar alhali baya magana da ɗan uwansa kuma bai ga ai sulhu da ɗan uwansa ba. Wallahi ba wanda ya isa ya karya wannan ka'idar. Ka'idar nan ta Ubangiji ne wadda manzon Allah ne ya faɗe ta.
Na'am.
Ko ka rena mu ko kuma ka yadda da mu, ka gaskata mu ka je ka yi aiki, ko kuma ka ce a rabu da mu, in ka mutu zaka gani. Ko da matan a gaya musu wallahi wannan hadisin yana nan cewa manzon Allah ya ce ba za a duba aikin ku ba, kuma Allah ya gaya wa mala'iku ba zan karɓi aikin ba hatta yusliha, Har sai sun yi sulhu, har sai sun yi.
Na'am.
Idan ba su yi ba, mala'iku ku ci gaba da ajiye fayil ɗinsu. Wanda duk ya mutu ya riga mutuwa daga ciki zai aika ma ɗayansa cewa ya bari, kuma ba zai yi ba. A wannan lokaci an riga an kware. Saboda haka ina tausayawa matan yawa. Kuma akan me ne ake saɓani nan? Akan miji ne. Shi mijin inda ya tsaya ya yi adalci akan tsakaninsu, ya yi ƙoƙarin ya sulhunta su ba, shi ɗin Allah ba zai kama shi da laifin ba, saboda ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, ya kuma yi adalcinsa.
Na'am.
Shaiɗan ne irin nasu ya maƙalar da su, ya zaunar da su akan haka. Kuma akan me? Shine akan kwana, ko akan an baki abinci ba a bata ba, ko kuma an mata kyauta ke ba a miki ba, ko kuma an saya mata zani ke ba a saya miki ba, ko an kwana a ɗakin waccar ke an ƙi a kwana a naki. Akan menene duka za ka samu? Sai ka samu duk watakila ba wannan. Kawai shaiɗan ya zo ya tsaya ya maƙale a zuciyar wannan, ya maƙale a zuciyar wannan, ya hana su su yi sulhu. Kuma za ka samu irin wannan ba su rasa abinci ba, ga wasu suna yawo suna neman abinci ma sun rasa, ba su rasa wurin kwana ba, ga wasu suna yawo ba su da gun kwana ba su rasa ba. Za ka samu lafiyarsu ana kula da ita, wasu ma kila har makaranta ana biya musu suna tafiya. Duk wannan ni'imar da Allah ya musu suka ki gode ma Allah, suka ki shiryawa, ranar da Allah ya jiyo ya waiwace su za su gane kuskurensu. In suka yi wasa, abin da Allah zai fara yi musu shine zai ɗauke mijin. Mijin sai ya fara mutuwa. Idan ya mutu to shikenan, yanzu ƴaƴansu ne za su dawo su fara gallaza musu azaba. Sannan tarihinsu kuma za a ce har mijinsu ya mutu ba su yi sulhu ba, haka ya mutu ya bar su, kuma dole yanzu su rabu, ko sun yafe ko ba su yafe ba, dole za su rabu. Don haka ne su tsaya su yi dan Allah ba, su tsaya su yi tsakaninsu da Allah.
Na'am.
Mu shawara muke bayarwa abin da zai kyautatar da wannan al'umma. Idan al'ummar ta yarda ta karɓa, mun ci riba, in ma bata karɓa ba, mun ci riba. Mu abin da muka yi mun ci riba, ko al'ummar ta karɓa ko ta ƙi karɓa, a wajen Allah mu mun gama. Saboda haka mun isar musu da sako, Allah kuma ya sa kamar yadda takardar ta nuna suna ji.
Na'am. Suna ji.
Idan ku suna ji a yanzu, lalle ne kada su rena manzo Allah, kuma kada su rena Allah. Wallahi idan suka kawar da kai suka ƙi yarda, to Allah zai bibiye su.
Allah ya sauka.
Na'am.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sani Musa sai wa Malam Adamu da Koro, ina muku fatan alkhairi ya ɗauko zo wannan gidan rediyo na Progress mai albarka. Ubangiji Allah mai da ku gida lafiya.
Allahumma amin.
Da farko sunana Abubakar Hawar Hama Kuro baban Abdullahi, ina kiran ku daga nan da waki.
Barka da shigowa.
Godiya nake. To akar masalla, akwai tambaya guda biyu ne da bayan Allah suka ce tambaya musu tambaya a gare ka, to yanzu haka suna nan suna sauraro. Akar masalla, ko wani bawan Allah ne sana'ar da keke na fetur. To akwai wasu namiji da mace sun je specialist hospital akan za su zubar da ciki. To shi yana gindin specialist, sun fi kai suke tambayar da cewa ya kai su asibitin ya ranguru, wani waje ne daban haka da ake zubar da ciki, shi kuma sai ya ɗauke su. To da ya ɗauke su sai ya kai su wajen. To shi ne yake tambaya a karamar sallah, shin ɗaukan su nan da ya kai su wannan wajen yana da laifi ne? Sai akwai kuma tambaya ta biyu da wani bawan Allah ya yake tambaya masa malam, shi kuma akwai yarinya da yake nema ne. To wannan yarinyar da yake tana cikin tafiya ta tsinci waya ne, da ya tsinci wayan kuma ba su da baki da abu. To kuma ta damu tana so ta bawa da shi, ta rasa yadda za ta yi, wayar kuma na hannunta. To shi ne take so da Allah malam ya bata shawara ya za ta yi da wannan wayar. Wannan shi ya tambayoyi guda biyu da bayan Allah nan suka ce musu tambaya, suna nan suna sauraro. Allah mai da gida malam gida lafiya, a tashi lafiya.
Masha Allah, za ka ji.
A na farko dai dukkan mutumin da ya zamanto sana'arsa ɗaukan mutane ne da nan zuwa can, yana acaɓa ko a keke napep, yana harkar taxi, ya fito ne kawai yana bin hanya. Shi duk wanda ya samu kawai zai ɗauka. Wannan shine abin da ya fito da shi.
Na'am.
To kuma za a ce a kai shi wuri kaza, a kai shi wuri kaza. Idan mutum ya ce ka kai shi asibiti, ka kai shi asibiti baka da matsala. Amma inda matsalar take shine a gaya maka za mu je mu zubar da ciki, sai ka ɗauke mu, to wannan ka san abin da ka yi. Amma wancan baka san abin da ka yi. Don haka wancan baka da laifi. Amma wannan yanzu an gaya ma sannan ka ɗauka. Yanzu misali, a musulunci inda sun ce masa za su je su kashe wani kuma.
Sai ya ɗauke su, to har shi sai an kashe shi, saboda ya sa hannu wajen a kashe su. Saboda haka shi ma wannan tunda an gaya masa inda za a je a yi ga abin da za a yi, bai halatta ya ɗauka ba. Idan ya ɗauka kuma ya yi ta'awuni akan wannan aiki. Shi kuma Ƙur'ani cewa ya yi ta'awanu alal birri wattaqwa, ku taimakekeniya akan abu mai kyau da tsoron Allah. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kada ku yi taimako akan zunubi da ƙetare iyaka. Yanzu misali idan mutum ya ɗauko wani mutum ya kai shi masallacin juma'a, duk da an biya shi kuɗi yana da lada. Ka ɗauki mutum ka kai shi wurin da zai je karatun Alƙur'ani, duk da an biya kuɗi kana da lada, saboda ta wasilar ka ne. To duk kuma wasilar da za ta haɗa zunubi, to kuma kana da kamishi. Saboda haka da suka ce masa za su je su zubar da ciki, ya ce a ba zai ɗauke su ba. Amma tabbas yana da hannu, yana da zunubi a cikin wannan abin da yake. Domin da bai sani ba ne ya ɗauke su kawai ya je ya ajiye su, ba da laifin komai. Amma yanzu da saninsa ya san ciki za su zubar, kuma suka ba shi kuɗi, kuma ya ɗauke su ya je aka zubar. Yanzu in shi cewa aka yi ka ɗauke mu fita bayan gari za mu kashe ka, zai yadda?
Ba zai taɓa.
Kaga ba zai yadda ba. To dan me ya yadda aka kashe ɗan da yake ciki? Me yasa? In shi aka ce yanzu za mu ɗauke ka za mu fita bayan gari da kai amma za mu kashe ka, nawa za mu biya ka?
Zai.
Ko nawa za a bashi ba zai je. To dan me zai ɗauka a je a zubar da wani an fara zuba halittarsa? Dan haka ka kwatanta ma kanka. Saboda haka yana da laifi a ciki, ya yi taimako wajen zubar da ciki. Ballantana likita ko asibitin ko inda za su zubar, su kan su ne uwar ma bala'i. Su Allah zai fara tambaya. Saboda haka ko chemist ne, ko asibiti ne, ko wani clinic ne na wani mutum, ko ma menene, shi ma ya sani yana taimakawa wajen kisan kai. Domin duk cikin da aka zubar da shi bayan ya wuce 40 guda uku kisan kai haka. In ka dubi alhalal wal haram ya tabbatar da haka, saboda idan 41 ta wuce jini yake, 42 ta wuce tsoka yake, 40 ta uku ta wuce za a fura masa rai. Wanda ya zubar da wannan to ya yi kisan kai.
Na.
Saboda haka dole a sani cewa ya yi taimako ne wajen a yi kisan kai, don haka yana da laifi. Inda shari'ar Allah ce, don da ba mu san ciwon cikin ya kai matsayin rai ko bai kai ba, amma dai ya taimaka wajen zubar da ciki. In ya kai matsayin rai, to ya taimaka wajen a yi kisan kai.
Na. Allah ya sauka.
Na'am, sai kuma tambayarsa ta biyu, to idan ka tsinci abu, to ana baka shekara guda ne kana cigiya.
Tambayar ta biyu sai kuwa shekara.
Shekara guda za ka yi kana cigiya. Wani ƙaulin ma ya fi haka.
Na.
Idan mai shi ya fito, shikenan. Idan mai shi bai fito ba, to sai ka mishi sadaka da abun ka ce Allah ka yi sadaka.
Ba ka da wurin amfani da shi.
A baka da hurumin amfani da shi. Ai tsintuwa kai ba naka ba ne ai.
Na.
Idan ka ɗauka kana amfani da shi, ai kenan ya zama kamar naka. To kuma ba naka ba ne. Nan ma shari'a ta maka wannan rangwamen ne saboda zai zame maka kaya, saboda haka ka sadakar da shi da niyyar cewa Allah ya kai wa mai kayan wato lada.
Lada.
Sannan ba fa wanda ya ce dole sai ka ɗauki tsintuwa. Shari'a bata ce dole sai. In ka ga kaya kawai akan hanya ka wuce, ba wanda ya ce dole sai ka ɗauki tsintuwa.
Na.
Me yasa za ka ɗauka?
Ba.
Idan ka ɗauka to ka ɗauka ma kanka aiki, shine ka ɗauka ma kanka cigiya, ka ɗauka ma kanka nema mai wannan kayan, ka ɗauka ma kanka in ba a samu mai kayan ba sai ka yi sadaka da shi. Amma in wucewa kai fa, ba ruwanka ai.
Ba ruwanka.
Shi yasa yanzu ka ga aikin haji idan an zo ba a ɗaukan tsintuwa. Ba za a ɗauki tsintuwa ba. Cikin garin Makka ana aikin haji da Mina da ko'ina, duk inda ka ga tsintuwa kar ka ɗauka. Saboda ma an hana ka. Yanzu Allah ya riga ya hana ka, saboda haka mai kayan zai dawo. Yanzu haka watakila mai kayan ya dawo gurin ya zo kuma bai samu. To kaga watakila wani sai ya ɗauka. To amma fa wannan kasan sai ƙasar da take cike da imani.
Mm.
Don wani yanzu idan kawai ya samu to ya samu banza ne. Ita yanzu ai imani ma take da shi da ya sa ma take cigiyar.
Har ta yanci.
In ba don haka ma da ta sayar watakila ko da ta sa layi.
Ta fara.
To imani ne yake take da shi.
Na.
Kuma muna ƙara mata addu'a bisa wannan imanin, Allah ya ƙara mata tsare wannan amanar. Kuma zai sauƙaƙa mata. In an ajiye ba a samu mai shi ba sai ce sadaka da abun da niyyar cewa Allah ya kai wa mai abun wato ladansa.
To Allah ya saka.
Na.
Ya shiga wata takarda ita ma dai tambaya ne akan kabari. Wato wai tsakanin wannan kabarurruka guda biyu da lahadu da kuma shakku, wanne ne ya fi muhimmanci a yi wa mamaci idan an zo binne shi?
A'a, ba wani abun da za mu ce ko a yanayin ƙasa ne.
Na.
Yanayin ƙasa ne. Shi shakku ɗin nan shi ne kusan abin da ake a nan ba lahadin ba, wanda ake tona shi babba sai a ɗan tsaga tsakiyarsa haka a saka mutum. Yanayin ƙasa ne. Wannan ƙasar tamu idan ka ce ma za ka yi lahadu ba zai yi ba. Domin shi lahadun nan tono ake, in an tona sai a fafake ƙarƙashin ƙasar sai a tura Eh, ta gefe ake ɓaɓare ta.
Ta gefe kenan.
To wannan sai ƙasar da take da ƙarfi. Irin ƙasashen Makka, waɗannan ƙasashen su suna da wuri mai tauri mai ƙarfi wanda ba zai ruso ba. Amma yanzu dan ka zo nan mutum ka yi masa wannan, ana ruwan sama kawai ƙasar yankewa za ta zo ta jibge shi. Dole shakkun ba su da wani bambanci, innama kawai ya danganta da yanayin ƙasa ne.
Na'am.
Saboda a nan idan ka ce za ka yi lahad, to gaskiyar magana ana ruwan sama zai rusa. To wannan ne wanda ake da itacen ma tukunna, da yaya shi ma yake. Shi yasa muke ba da shawara kullum, mun yi kuma masu binne mutane sun ƙi yadda. Idan an zo a daina tuna ƙasar kabarin ta yi tudu. Saboda ruwan sama yana saukowa tun da ƙasar mai laushi ne sai ya rubza. Mu muke zuwa makabarta wanda masu zuwa za su je su gani sai ya ga kabarin kawai ya yanke ya fada.
Gara muka kuma da.
To shine saboda haka, amma in an sa ƙasar ba ta da nauyi to ba za ta danna itacen ya rubza ba.
Na'am.
Wannan shine abin da wato ya kamata a yi. Amma cewa wai wannan ya fi falala wannan a'a, ya dan falala kawai ta danganta da mai aiki.
Yanayin ƙasa.
A mai kabarin ne.
Na'am.
Shi wanda aka binne kawai falalar tasa ce. Mutum ne na gari.
Eh, shi mamacin kenan.
Yawa. Na gari ko da kifi ne ya cinye shi a ruwa ko dabba ce ta cinye shi a ruwa, ai kabarinsa kenan. Sun ma'amata hu fa aqbara. Don wannan malamai sun yi ta maganganu fa aqbara, dole ne sai an kai ka kabari? A kawai zamani bayan mutuwa shine a kabarin. Ko a cikin dabba ne aka cinye ka, ko a daji ka mutu ma ba a binne ka ba, fa aqbara, mun maka kabari kuma rahamar Ubangiji za ta same ka don aikin ka na biyu. Wannan shine kawai, saboda haka ba da alaka, ya alakantu ne da aikin ka kai. Shi yasa ake cewa ka yi ƙoƙari ka gina gidan da zaka koma, kai ne zaka gina ba wani ba, aikin ka ne zai sa ka gina. Ba maganar shakku ne in an yi shine yake da falla, wannan rami ne kawai. Rami ne shi kuma rami manzo Allah ya faɗa, imma raudatun min riyadil janna, ko dai ya zamanto dausayi ne na dausayin aljanna, wa imma hufratan min hufarin niran, ko dai ya zamanto rami ne na ramin wuta.
Na'am.
Kabari haka manzo Allah ya sifanta, don haka ba da wani shakku ko lahadu.
Na'am.
An gane, kawai ya danganta da yadda ƙasa take.
Na'am.
Yawa, amma gina ramin kabari, kabari baya cikin aikinka, baya cikin aikinka, kawai aikinka zaka gani a ciki. Aikin kabari na waɗanda za su binne ka ne, ba ma aikinka ba ne, don ba sallar ka bace, ba azumin ka ba ne, ba zakkar ka ba ne, ba hajin ka ba ne, ba zikirin ka ba ne, ba salatin ka ba ne, ba tasbihin ka ba ne. Wasu ne suka tona shi, baya cikin aikinka. Yanzu kawai in an sa ka a ciki aikinka zaka gani. Saboda haka wannan ramin bai da alaka da
Allah saka shi. To masu sauraro da kuma kallon mu, da fatan za ku yi mana afuwa saboda katsewa da kuka samu na wutar lantarki ko lokacin da malam ke ci gaba da mana bayani. Akan magana kana mana bayani akan batun kabari.
idan shi ne ce ba shi da wata alaka da wani abu daban.
Na'am. Na'am.
To amma idan ƙasa mai ƙarfi ce, a gane? Wato in ƙasar tana da ƙarfi kamar ya fi ba da rashin abin da ke mutum ne. Tunda za a tona ne, idan aka tona babban rami sai a rarake ƙasar. So gawar idan an zo tura ta za a ciki, sai a sa itace ko kuma a sa tubali ko a sa shi block, shi kenan sai a gine. To kaga ba maganar wai ƙasa ta faɗo kansa.
Tunda aljihu aka yi.
Yau aljihu kawai aka yi aka sa shi a ciki. Kuma watakila suna alakanta shi saboda da shi aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai babban abin da ya kamata shi ne ɗan adam ya yi ƙoƙari ya gina kabarin sa da kansa.
Na'am.
Yawa, shi ramin bai da alaka da wani abin da ka aikata ko wani abu. Shi aikin ka ne kawai zai zama yawa.
Na'am.
Amma irin wannan hanyar malam sai idan aka zo aka ce za a yi maka wannan Lahadi, gaskiya rushewa. To sa'an nan kuma wani abu har yanzu da muke da shi a nan, ba a cika tona kabari da zurfi ba a nan wajen.
Na'am.
Amma su can ana tona kabari mai zurfi don kusan yakan kawo kusan kwankwason mutum. Tsawon kafafuwanka duk gaba ɗaya mutum yana ciki.
Kana ciki?
Saboda haka ana tona shi da zurfi, kuma wannan duka saboda kiyaye ɗan adam. Ka gane?
Mm. Mm.
In an zura shi a ciki, bayan an tona shi da zurfi, an tona ramin an saka, to ko dabbobi za su zo su tona irin su karnuka, yana da wahala su samu mutum.
Eh, ba za su iya haƙowa ba.
Ba za su iya haƙowa inda za su kai ga samun mutum ba.
Mm.
Amma mu nan yanzu daga an tona sama sama ne, saboda haka ko dabba ce ta za ta tona sai ga da wuya. Yanzu ko masu zuwa suna tona kabarurruka ɗin nan da aka bamu labari a wajen Bajoga misali, ai illa hadud ne an tona shi da zurfi ya shiga wannan gurin, za ka sha wahala kafin ka tono mutum.
Mm. Mm. Tabbas.
Yawwa, to amma dai gyara shi wannan aikin ka ne yake da abin nan ɗinka. Saboda haka musulunci ya zo da guda biyu, ko ba wani fifiko tsakanin wannan da wancan.
Mm. Mm.
Allahu ta'ala a'lam.
Allah saka da alheri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, malam, Allah ya rayuwar albarka.
Amin ya hayyu. Mai kuma magana?
Malam, da Allah ina roƙon ka ne ka ja ƴan uwana mata hankali.
Mm.
Mun je asibiti da malam, na ga wata bayar Allah sun yi faɗa da kishiyarta. Ta zubar da ciwo a gaban sai da aka yi ta ɗakin tiyata.
Mm.
Aka mata aiki. Kuma ba wani abu ne haɗa su malam akan abinci. Likitoci suka ce ba za su karɓi, an kira ɗan sanda tukunna.
Mm.
Sai dai asibiti sannan a ba su sallama su je su gida. Kuma ba wani abu ya haɗa su ba akan abinci malam. Wallahi sai ka ga yadda jini yake zuba a jikin biyar Allah ne.
Mm.
Sannan kuma tambaya na biyu malam.
Mm.
Azumin da za a yi nan, idan mutum bai sa ba yayi 15 ba zai rama ne ko kuma yadda ka samu yaya? Allah sa a tashi lafiya, Allah ya tsare ya kare.
Na azumin Sha'aban kenan ko?
Eh, Sha'ban, eh, wanda ake.
Eh.
Na.
To, ka ji dai wata magana wannan kuma wai kishiyoyin sun yi faɗa.
Mm. Bayan da. Mm.
Ta yi mata illa jini yana zuba. To, yanzu dan Allah, dan Allah, wannan ai abin kunya ne. A ce musulmi da aka ce ya ciyar, wai shi da yake faɗa akan abinci, kuma har ya jima wani rauni akan wani. Wannan wace irin al'umma ce? Wace irin al'umma ce? Ina za mu shiga ne?
Mm.
Kuma me ake nema a rayuwar nan? Shikenan zuciya in ta sawwara maka abu sai ka ɗauka sai ka yi. Afa man ittaba hawahu bi ghairi hudan min Allah. Yanzu mutum zai rinka bin son zuciyarsa ba tare da shari'a daga wajen Allah ba.
Na.
Allah ya ce shi dai baya shiryar da azzalimi. Masu irin wannan abun zalunci ne. Zalunci ne. Yanzu ta je ta ji mata ciwo, ta ce har a gabanta ta ji mata ciwo kuma jini yana zuba. To yanzu me kenan? A tsammanin ta ta zubar da jini a banza? Musulunci cewa yayi farkon abin da za a yi wa mutum hisabi yake sallah. Amma fa wannan ga mutumin da bai zubar da jinin wani ba. Wanda ya zubar da jinin wani ba a fara tambayar sallarsa sai an yi kisasin jinin da ya zubar na wani. Sannan tukunna a dawo maganar sallarsa.
Mm.
Saboda haka ta yaya akan abinci? Mata ku ji tsoron Allah. Ni ban ga dalilin wannan kishi. Ban ga dalilinsa ba wallahi. In dai har aka ce wai ya wuce kawai yar wannan maganar da za a yi, ita ma waye ce ai? Ai ba wani abu ne wanda aka samu.
Mm.
Amma har ya kai ga cewa kin ɗaga makami, kin zubar da jinin ɗan uwan, kin ci mutuncinta, kin zagi iyayenta, kin mata ba daɗi, duk waɗannan a ce wai akan kishi. Kuma shine ɗazu nake ce maka akan me?
Mm.
Akan kwana? Akan an rasa kwananki?
Mm.
Akan abinci? Kuma abincin nan duk zai ishe ku?
Mm.
A kansa za a zo ake wannan?
Mm.
Wallahi mutane da sun san girman Allah ba za su yi faɗa ba. Duk wanda za ka ga yana zaunawa yana zagin wani ko yana jin haushin wani akan wani abin da babu dalili, babu gair babu dalili, wallahi da ya san jifa'in da yake jawo maka kansa ba zai wannan aiki ba.
Mm.
Rayuwa ce, kallo fa ina gaya maka, kallo ya zo a cikin kitabun Ruh na Ibn al-Qayyim.
Mm.
Abdullahi Ibn Umar, na taɓa faɗin wannan kisa ana. Abdullahi Ibn Umar, babansa Umar ibn Khattab ya rasu. Ya zo ya zauna yana tanabin dire da daddare akan cewa yana son ko a mafarki yayi magana da babansa. Ya gani. Yana ta roƙon Allah har aka kai matsayin da wata rana ya kwanta yana bacci sai gashi ga babansa yana ta tambayar babansa. Ya cewa baba gashi kaza da kaza da kaza ka bar mu a nan duniya. Ya ce me yake faruwa a lahira? Umar ibn al-Khattab ya gaya masa a cikin ya ce masa tun da kuka binne ni, tun ranar da kuka binne ni a cikin kabari har yau Allah tambaya na yanzu.
Mm.
Bai daina tambaya ta har yau ta turowa yake ana tambaya.
Umar bin Khattab.
Eh, mai kitabun ruhu ya kawo wannan. Ibn al-Qayyim a cikin kitabun ruhu har yau ya ce ana tambayarsa. Yace to me ka gani?
Yace babu abin da ya bashi mamaki kamar kallo da ya yi ma wani mutum. Ashe kallon da ya masa a rai zuciyarsa ya raya masa kamar kaskantaccen mutum. Wannan kallon Allah ya ce shi za a ajiye Umar don wanda kai ma kallon yana lahira, ai yana duniya. Idan ya mutu ya zo lahira za a haɗa ku sai a yi saboda adalcin Ubangiji. Kallo fa malam, ina yanzu wannan ta zo ta cutar da ita, ya za ta yi da wannan zunubin gobe kiyama?
Girman Ubangiji.
Yaya za a yi mutum ya zo ya zauna ya ta zagin mutane? Ya za a yi ka zo ka kalli mutane ka zage su ka faɗi bakar magana? Malam, mutane wasa suke da lahirar, kuma wallahi ina ga kamar al'umma bata ma shirya da gaske so take ta shiga aljanna ba. Kamar ba da gaske ba ne, da wasa ake. A zauna kawai ka zauna ka ga wai mace da mace wai kishi, suna zagin juna, suna ɓata juna, ƴaƴan wannan suna ɓata wannan, ƴaƴan wannan suna ɓata wannan. Akan me? Dukkan ku Allah ne ya yi ku, ko kuna so ko ba ku so, kowa sai ya ga ɗan uwansa.
Na.
Saboda haka Allah ya haɗa abu, shi ba zai raba ba. Ko dai ki riƙe kishiyarki ta zama sanadiyar shiganki aljanna, ko kuma wallahi ki riƙe ta ta zama sanadiyar shiganki wuta. Don duk cutar da ita da zaki sai an rubuta miki zunubi. Duk cutar wanda zaki sai an rubuta miki zunubi. Saboda gara ma ki kyautata mata, a yi mata alheri, a riƙe ta da zuciya ɗaya, a yi raha, a yi fatan alheri, a yi addu'o'i na alheri, ku shiga aljanna tare.
Na.
Ya fi miki da ki zo ki tsaya kina zage-zage, kina bakar magana, kina faɗan maganganun da ba su kenan ba, ko da ke da 'ya'yanki su taru suna yin abin da ba shi kenan ba. Allah sai ya tambaya. Duk wallahi Allah zai tambaya. Allah ba zai bari ba. Ai duniyar ba wasa ba ne, ya turo mu ne saboda mu aiki kuma mu kaunaci juna. Dan me za a zo ana irin waɗannan abubuwa? So shi kuma Allah da kallo ma, da kallo sai yayi shari'a, balle da magana, balle kuma da aiki na duka, balle da cutaswa. Kallo tukunna sai ya maka shari'a a kansa. Ya za ka yi Allah ya tsaye da kai a gabansa yana tambayar ka? Kuma mutane su ji tsoron Allah, su daina wannan al'amari. Tambaya ta na biyu shine lokaci ya karato ba? Shine azumi. Ba maganar cewa za a rama azumi na Sha'aban da aka yi, inama kawai mutum abin da ya samu ya azumta shi kenan, abin da bai samu ya azumta ba maganar ramuwa a ciki.
Na. Na. Na.
Ga wannan shine gaskiyar magana. Na'am.
Ina da wani ka'ida ko ɗaya. Assalamu alaikum. To. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina sauraron zauren malam da ne?
Eh, shine. Wa ke magana?
Maman Abuwa daga Tumfure, dama ina da tambaya ne.
To bismillah.
In azumi ne, lokacin da azumi ya zo, lokacin ba na jin daɗi lokacin ciki. To, sai na sha dai 8 a ciki, na samu na yi sauran. Daga baya kuma shekara ta zagayo, ana bi na wancan azumi. To na aihu lokacin dab ina jego. Na aihu dab azumi ina jego. To sai ban samu na yi wannan azumin ba. Lokacin yaron yana jinjiri kenan. Yanzu kuma na fara biya da wancan na shekarar da ya shekara kenan guda 8. Na fara biya ga yaron ya shekara ga azumi in na yi ɓarka tana tashi sai in dinga jin hadisi a gaban zafa kuma yaron baya samu ya ci abinci. Sai ko ba abin da za ka bashi in har za ka ɗora masa ma zai ce sai amma sai dai nono sai dai nono. To a ciki dai na samu duka duka na fara biya abun ya gagara ko na 25 ake biya. Shi da nake so malam ya taimaka Allah ya gaya min wani hukunci ya kamata in yi.
To, za ki ji wannan amsa insha Allah. Kasance.
Abin da za ta yi shine na farko, idan ciwon ya galabaitar da ita ba za ta iya yi ba, kuma a likitance amma ciwon zai warke, to sai ta jira har sai lokacin da ya warke ta rama azumi.
Na. Na.
Amma idan a likitance cewa sun tabbatar da cewa wannan ciwon ba zai warke ba, kuma duk lokacin da aka ɗauki azumi zai ƙara masa ciwon, to sai ta koma ga ɓangaren ciyarwa.
Na.
Amma wannan likita ne zai ba da bayani.
Zai ba ta wannan hujja.
Amma mu a larurance shine rashin lafiya, in azumi zai ƙara shi to dakatawa ake, in an warke sai a rama, in kuma ba za a warke ba, an tabbatar da ba za a warke ba, to sai a koma ga maganar ciyarwa.
Na.
Saboda haka yanzu ya rage ma likita ya duba ya gani.
Ita ta je wajen likita.
Eh, likita ne zai mata abin nan. Amma idan likita ya ba da cewa eh lalle wannan ulcer din an mata azumi fa karuwa za ta yi, to lalle ne sai ta hakura.
Amma in ya ce duk da za ta ƙaru, in tana shan magani za ta warke, za a kai matsayin da za ta yi azumi, to shikenan sai ta ci gaba da shan magani, idan ta warke sai ta rama azumi.
Allah saka da.
Wannan shine.
Na'am.
Kuma watakila za ta yi ta tunanin to in ba za ta kai ba fa, a inda je jinya ce, ko mutum ya mutu bai samu ya rama ba, wannan rashin lafiyan ba warke ba, to shi Allah ba zai tambaya azumi ba.
Na'am.
Wannan shine abin da ya kamata ta sani, saboda kada ma a makale da cewa to ai ban sani ba yanzu sai na ciyar, a tsaya a yi abin da shari'a ta ce. Matakin farko yanzu ta ga likita. Idan ciwon nan likita ya ce eh za a sha masa magani zai warke, to sai ta ci gaba da shan magani, in ta warke sai ta rama.
Na'am.
Idan ya ce ba zai yiwu ba, lalle lalle duk lokacin da aka yi azumi zai tayar da wannan abun, to shi kenan sai a ciyar, ya zama kenan na larura ne na dindindin.
Sai a ciyar.
Na uku shine in an ba ta dama sai ta sha magani kuma ta zo ta misali mutum ya mutu, to wannan azumin ba za a tambaya ba saboda larurar rashin lafiya ne ta hana, kuma ana tsammanin warkewa sai ajali ya so ba za a tambaye ta wannan azumin ba. To da wannan gabar kuma muke jan hankalin mata, don Allah su yi ƙoƙarin su rama azumin da ake bin su.
Allah ya
Waɗanda duk suke da lafiya su yi ƙoƙarin su biya wannan, waɗanda kuma sun san ba su da lafiyar to shikenan wannan kam dama sai magana ciyarwa ko tsufa ko rashin lafiya da za a warke ba. Allahu ta'ala a'lam.
So Allah ya saka da alkhairi, ina ga ta gamsu da wannan fatawa. Masu kallon mu da kuma sauraron mu, duka duka nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri na zauren Sheikh Adamu Muhammad Koro, wanda ya riske ku daga nan gidan talabijin na Progress TV International akan tauraron ɗan adam na TSTV lamba 373, sai kuma Progress Radio mita 97.3 da ɗan birnin Gombe. Madadin shi malam da kuma hukumar gidan rediyo Progress da kuma TV, sanin sake cewa a tara wa mako idan Allah ya kai mu huta lafiya. Amin ya hayya ya qayyum.
Da yake da malam Allah ya saka da alheri.